Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Tijjani Abdullahi Asase. Dala na so in yi shawara ne akan yan uwana abokanan sana'ata, yan uwana yan fim, akan maganar Ladin Cima. Abin ya yi yawa, kuma ba hana mutum ya faɗi abin da yake albarkacin bakinsa ba. Amma shawara da za mu bayar shine ka kirawo ta a gida, ka yi magana da ita akan cewa, "Hajiya, ai ni na baki kaza." Ka same ta har gida, "Me isa za ki ce ba a baki kaza? Wannan abin da kika yi kuskure ne, sai ɓata wa masana'antar suna." Shawara tsakanin kai da ita. Amma shigowa cikin social media a yi mata wannan caɗin ba daidai ba ne. Shekarunta sun kai a ga girman wannan darajar tsufan nata da girman nata. Ta fi kai shekara 60 a masana'antar fim. Kuma yanzu da ita irin su ɗan magori, irin su ita, ko a gurin aiki uzuri ake musu. Ba komai kake iya rubutawa su iya kawo maka ba. Ballantana har ɗan jarida kamar na BBC ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Abubakar, jarumi a masana'antar Kannywood. So, na ga wayansu abubuwa suna faruwa a social media wanda bai kamata ya faɗi haka ba. Ka zo kana ce da ƙananan jarumai menene menene. Ba daidai ba ne. Idan fa ka zagi ɗan fim guda ɗaya, dukkan su ka zaga har da kai a ciki. Kuma ba kai kaɗai ba ne ɗan fim ɗin nan ba, ka haɗa har da su. Kuma wani lokacin kana cewa kana da ilimin addini, amma na yi mamaki da kai wannan abu kamar wanda bai yi karatu ba. Daidai ba ne. Kuma in banda ma kai, me kake so fim ta ma? Me kake so harkar fim ya ma a rayuwa? Me kake so ya ma? Ya ma gida, ya ma mota, ya ma sutura, ya ma aure. Me kake so ya ma? Ya kamata ka san me kake. Ka je ka zauna ka yi tunani. Ka zo ka ba wa mutane haƙuri. Shi ne mafita. Wallahi abin da nake gaya ma shi ne gaskiya. Yauwa.
Ai shi ko me in dai za ka yi shi farko, ai dole sai ka fuskanci ƙalubale. Yauwa. Eh to, a baya gaskiya da na ɗan shigo lokacin da na yi wannan kicimilin da nake ba ku labari. To, da tafiya ta tafi, mun ɗan fuskanci ƙalubale.
Daga ina?
Eh, a cikin masana'antar. Yauwa, kamar irin za ka ga wani lokacin ma a wancan lokacin za ka ga kai har aiki za ka je ma wani lokacin ma ba za a biya ka ba, kai za ka yi wa kanka kuɗin transport.
Ka je a kira ka aikin.
A lokacin an yi wannan, amma kuma daga baya sai zai zamanto kuma ta zo ta wuce tun da farko ne. Yauwa, wannan kuma dama ni a wannan time ɗin ban ɗauke shi ma wani abu ba. Na san lokaci ne.
Time ne.
Yauwa, duk mun sassamu wannan matsalolin, amma kuma dai wai game da magana wai ko wani rikici da wani ko faɗa da wani, gaskiya a industry ni ban taɓa samu ba. Kuma ni ban taɓa ƙullata wani ko a cikin raina ko in ce wai ko wani ya min wani abu ba. Wannan duk na ɗauke shi ne a bisa lokaci ne wannan. To kuma gashi nan ta zo ta wuce.
Wane nasara ka samu a aiki?
Eh to, alhamdulillah. Nasara yau gashi nan ta kai ta kawo. Gashi nan ni ma zan fara produce.
Producer.
Insha Allahu.
Kwanan nan?
Eh, zan fara aiki dan har na fita ma na yi wasu sina-sina. Yanzu kuma ina nan shi ma ina ta shirye-shirye, za a ƙara fita, za a je a ƙara ɗaukar wannan aiki. A zo a fara haska shi a YouTube ɗina mai suna Kilina Hausa TV.
Na gode.
Watan sunan aikin Shargalle.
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 Me aikin ya ƙunsa?
Eh to, gaskiya aikin nan fa akwai abubuwa iri daban-daban, daban-daban don shargallen za a yi a cikinsa.
Shargallen za a yi da kyau.
Insha Allahu kuwa. Dan akwai ɓangaren mata inda za su yi badalinsu, akwai ɓangaren gidan kalangu na mata.
Ha?
Kai.
Kalangu na mata?
Eh, duka gaba ɗaya. Ai abubuwa da muke so mu haɗa a shargallen kamar na gargajiya muke so mu dawo da al'adu. To abin da wannan shargallen ya ƙunsa kenan. Kuma insha Allahu muna fatan Allah ya yarda wannan aikin daga tallan sama insha Allahu za a yi nasara. Saboda al'ada ce muke so mu dawo da ita ta gargajiya. Tun da ka ji an ce maka ana rawar dandali ta kalangu, mata na ɗaura ƙugu, ka san ko ai shargalle za a yi.
Shargalle za a yi kai. Wa alaikum salam wa rahmatullah.